Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Kamar da aka saba dai, sunana Jamilu Bauchi, dan autan malaba na garin Katsina, kuma ni ne nake tare da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kaman abin da ya gabata jiya, mun kawo muku hira da sarkin Fawa na jihar Bakori, kuma kun ga inda sarkin Fawa har yasa aka yi sa a gabanmu, kuma kun ga yadda ayyuka suka tafi da tsafta. Sarkin Fawa ya yi updating na abubuwa da dama a cikin jihar Bakori. Yanzu kuma ga mu cikin garinmu na Katsina mai albarka. Insha Allah mun yi tattaki kafa da kafa mun je sabuwar Ekutungu, a inda ake gudanar da wannan hudda ta kasuwar dabbobi, kuma ga mu tare da sarkin Turaku na sarkin Katsina. Insha Allah in ku biyo mu sannan a hankali za ku ji yadda tattaunawa mu za ta kasance. Ranka daɗe, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, barka da zuwa, Malam Jamilu. Ya gida, Ƙoƙari.
Ranka daɗe. Alhamdulillah, ranka daɗe, da farko za mu so ka faɗi sunanka.
To, ni ne Salisu Adamu, sarkin Turakun magajin garin Katsina.
Salisu Adamu, sarkin Turakun magajin Katsina, magajin garin Katsina. To ranka daɗe, kafin mu tafi kai tsaye cikin shirin, wannan sarauta, tunda ka ambaci magajin gari, magajin garin ne ya naɗa ta ko ya abin yake?
Magajin gari ne.
Na'am.
Magajin gari.
Magajin gari shi ya naɗa ta. To ranka daɗe, ka san in aka ce sarauta, kowace irin sarauta ce, cancanta da kaiwa ke sa a zaɓi mutum a cikin mutane a ce ya zama sarki.
Wannan gaskiya ne.
Ranka daɗe, abin yake wurin ka, cancantar ce ko irin abin da ake yi ne, ka saya ne da kuɗi, ko ya abin yake?
Wannan gaskiya ne. Cancanta ce ta kawo haka. Tunda tun ina ja in kai nake wannan sana'a har zuwa yanzu Allah kai.
Tun kana jawo dabba da hannunka?
A kai a Salaman nake ja.
Kayya. To, ranka ya daɗe, duba da cewa ita sana'ar dabbobi sana'a ce wadda kusan akwai arziki cikin ta ƙwarai sosai. Kuma ana ganin yanzu sana'a ce wadda an yi updating ɗinta ƙwarai. Ranka ya daɗe, ya kake gudanar da harkoki tsakaninka da yaranka game da abin da ya shafi kasuwa misali? Ma'ana, kana tacewa yaran duk da suke mu'amala da turakunka ko ya abin yake ne?
Muna tatacewa tunda ita kasuwa yanzu ta zamani Allah ya kawo mu yanzu. Saboda ɓata gari muna bin hanyoyin da muke kiyayewa don mu zauna lafiya baki ɗaya da mu da sauran al'umma, ba ma mai sana'a ba. Saboda ita kasuwa ce ta zamani, ta riga abubuwa ne sun canza. Ko ba komi, duk wannan abu mun kiyaye tsakanin dullalanmu da yaranmu. Duk wanda zai kama da ba sai ka san waye ne shi, ya yake, sannan a sanar da shi, a sanar a da shi. A tsari yanzu ma kamar kasuwa ko muna da branch branch na Katsina. Akwai nan Turaku ta cikin gari Mahauta, akwai Goruba Road, akwai Cake, akwai nan Ekutungu, duk ƙarƙashin na suke.
To duk wa'annan turakun ko wanne ko tun da ka ce ƙarƙashin Yau da akwai wakilai.
Duk akwai wakilai. Eh, za ka sani, Za ka sani.
Da abin da ke faruwa can za a yi alerting ɗinka.
Kuma mutum, duk mutum ya kawo dabba, mutum ba za a ce ba sai da mai ba. In ba san in wannan bai san wannan ba, wannan san wannan, in ma kai ba wanda san ka, za a yi ƙoƙarin a gane ina kake, wani gida kake, wane ne kai, domin a saida ma wannan dabba. Saboda wani zai so abin shi, ba lallai sai ya san wani ba. Kila wani daga wani ƙauye zai so ta, ko kuma ba ne ma a garin. To ba za a ce a saida mai ba, a cewa ba a saida. Amma in ka yarda da dokokin mu, kuma ko ba komai an yarda shi mutumin kirki ne, saboda dabba tana kama, sai wani ya zo ya ga dabba shi ta yi kama ya ce tashi ce. To in ba san inda za a nawa ba, kaga dole a ce tashi ce.
Matsala.
Kuma ana iya an sha aika ma a zo a gaba ita bace. Kuma an sha a zo a gani ita ce a dace.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, wani hanyoyi kuke bi idan aka samu irin wannan matsalar? Misali a ce wani ya ɗauko dabbar da ba tashi ba ya kawo ya saida, sai aka ɗauko, sai masu ita suka zo misali nema, sai aka ɗauko wannan case ɗin sai aka kawo gabanka. A matsayinka na sarki, wa'annan hanyoyi kake bi ka warware wannan case ɗin dan kowane a bashi haƙƙin shi?
To harko, matakin harko sulhu muke nema. Tunda in josu na case ɗin sata ne, in mun ga ba zai yi sulhu ba, ba zai yiwuwa ba, za mu kira ko jami'an tsaro ko kuma mu je mu yi mu ce sai gaba. Amma za mu yi ƙoƙarin yanda za mu yi in ba mai ja a gane i'I wannan ita ke naka ɗauko mu, za ka iya haƙuri, i ba ni ja, sai a bashi abin shi ya tafi. Amma mutum ya ce yana da ja ko a'a, ko kuma a'a kuskure ne na ta sa, wannan ba aikin shi ba ne. In ba haka ba, gaba muke da mutum, tunda mu na sasanci muke yi.
Ma'ana ku kai wurin hukuma ke.
Eh.
To in na fahimce ka, ita wannan tafiya ta ku tana kalkashin a hukumance kenan, hukuma ko ta
Eh, ƙwarai ko, duka ai ba mu sai da su. Mu ba mu sai da su.
To ranka dai, ana cewa mafi yawa kasuwar dabbobi idan lokacin damuna yayi, dabbobi sukan kare. Ya abin yake wurin ku, haka ne ko ya lissafin?
Wato ita kasuwa da ganin ta dabba wata abu ne na ikon Allah. Saboda akwai lokuta da yawa, ko irin wannan lokacin, Ko babbar sallah sai a ce dabba tana ƙara kuɗi. Wani bi so da yawa babbar sallah za ta zo ma dabba ta rage kuɗi. Yanzu kaga ruwa ake, ana tunanin dabba tana, in dai mai kyau ce mai mai, to tana kuɗi, tana daraja. Amma kamar mara mai akwai rago kuɗi wurinta.
Bambancin kenan.
Eh, bambanci kenan.
To ranka ya daɗe, wani kira gare ka ga sauran sarakan turaku na jihar Najeriya, ko in ce na jihar duniya gaba ɗaya, game da irin wannan tsarin da ka yi? To saboda gashi yanzu ka ce duk wanda zai zo turakunka sai ka tantance shi, ka san wane ne shi, sannan kuma duk in aka kawo maka dabba sai ka tantance ta, ka tantance wanda ya kawo ta, kuma ka sa hukuma cikin abin a hukumance, ga kuma masarauta ta shigo. Wani kira gare ka ga masu irin mukami naka a Najeriya ko in ce a duniya gaba ɗaya?
Ko su muna masu irin wannan fata na alkhairi irin haka don su a kiyaye nan a zauna lahiya. Don ita ɗan matsala kaɗan ita ke jaza da yawa. Amma in aka kiyaye duk sai a zauna lahiya.
Haka yake.
Shi mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Shi da abun da kamin a samu matsala a sha wuya, in mutum aka gane ga mai ita, mukan bi hanya mafi sauƙi, tunda mu da aka je mu dan sulhu aka je mu sasanci, ba shari'a muke ba, amma muna sasanci. In abin ya haƙari mu ne sai mu tura shi gaba. Eh, amma muna mu kira ga sauran al'umma kamar yadda muke ta da haka, Allah sa haka kuma bakin gwargwado gaskiya muna zama da masu wakilanmu, masu ɓangaren masarauta suna kiyaye irin wannan, saboda zamani ya riga canza, ba ƙaramin wahala ake sha ba. Amma da aka bi hanyoyi yanzu ana zana lahiya, ana samun sauƙi gaskiya.
Haka. A ƙarshe ranka ya daɗe, wani fata gare ka ko wani kira gare ka da gwamnatin jihar Katsina, tunda ita gwamnati uwar kowa ce, da ta waiwayo turaku ta Katsina ta samu wani abin da ya kamata ta yi masa wanda za a yi update?
To alhamdulillah kam gaskiya bakin gwargwado da muna samun gwamna irin Malam Dikko Raɗa, to da an zana lahiya, tunda mutum ne Eh, tunda Malam Dikko Raɗa saboda Allah mutum ne mai son kiwo.
Akwai dalili?
Yanzu na tabbata akwai awakai wanda ya ba da sama da kwara 40,000.
Wanda shi ya ba da.
Eh, domin tattala kiwo da makiyaya. Haka mutumin kirki ne. Duk an ce tsakanin kaga Malam Dikko, tsakanin an ce arziki na nan kiwo, noma.
Noma, haka.
To Dikko yana ƙarfafa kan wani abubuwa.
Ya taɓa wannan ɓangarorin guda biyu.
A'a, ai mu yanzu wajen wannan ba mu da sama da Dikko ba. Ko mutum ne mai son shi da ci gaban noma, kiwo, su ne arziki, kasuwanci ba sama da su wurin arziki. Kuma gaskiya Malam Dikko Raɗa yana ƙoƙari game da wannan. Hada dai so ni wannan abin bai zo wuri na ba, amma na gama si na awaki, tunda ko abu bai zo gare ka ba, in kaga ana yi dole ka kyauta yi.
Haka haka.
Ni a matsayin na sarkin turaku wannan abu bai zo gare ni ba kuma a waye ni ba, amma na ga yana yi, kaga dole muke mai fatan alkhairi kuma muna jin daɗi da yake yi.
Sarki, baka tunanin kila ko abin ya taho ne daga wasu wakilai ne abin ya sa bai zo gare ka ba?
A'a, ai shi ka san shi duk abin da ka sani ne, mun san komai rabo ne, kuma ko ba komai rabo in ana yi kai ɗin nan tunda al'umma kake ma ana ya je gare su, ai ka ji daɗi.
Gaskiya ne. To sarki, ka yi addu'a ga wannan channel namu mai albarka, saboda ita dai wannan tafiyar tamu karama ce, ana faɗuwa ne ana tashi. Kuma al'adar shirin idan muka tattauna da ɗan tauri ko mahalibi, muka roƙi maganin ƙarhe ko mu roƙi maganin bindiga ko wani abu mai kamar To shi sarkin tara ko mu san me za mu roƙa wurin shi ba.
Alhamdulillah. Insha Allah. A'a,
Amma dai a dai yi a rago. To sarki.
A'a, Muna muku addu'a ta alkhairi.
To muna Alhamdulillah.
Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Kuma wannan gudunmawa da kuke ba da, Allah ta ƙara taimakon ku kanta.
To amin saboda Gaskiya ne.
Mu ba abin da za mu ku sai addu'a. Bisa ga abubuwan da kuke yi.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
To muna godiya sarki, Allah ya saka da alheri. Ta yiwu za mu sake neman ka wani lokaci, muna fatan kuma za a ba mu haɗin kai insha Allah.
Amin, Allah ya alkhairi. To ba damuwa, Allah sa alkhairi, Allah ya ƙara gudunmawa.
Masu kallo, Jamilu Bahaushe suna na ɗan autan malama na garin Katsina. Yanzu haka muna cikin kasuwar Ikutungu insha Allah, kuma za mu kawo muku ɗaya ɗaya haka cikin waɗanda suke gudanar da kasuwar nan ta dabbobi insha Allah, kuma har dabbobin da muke tare da su duk za ku gani. Kuma duk mai buƙatar ƙarin bayani ga sarkin taraku ko yake buƙatar ya sai dabba, to ana sai da dabbobi lafiyayyu, kuma in Allah ya sa da an tsarkake kasuwa ƙwarai zai iya tuntuɓa mu ta lambar wayar da muke sawa, za mu kawo mutum kafa da kafa wurin sarkin taraku. Sarki, muna godiya.
To Allah sa alkhairi, Allah ta Na gode, Allah ta
Amin sarki, muna godiya. Allah saka da alheri.
Na autan malama.
Masu kallon mu, suna na Jamilu Bahaushe, dan autan malama na garin Katsina. Kamar yadda aka sani, muna cikin wannan kasuwa ta Yar Kutungu, kuma gashi dai mun zo kafa da kafa don ganin yadda waɗannan abubuwa suke gudana a cikin wannan kasuwa ta Yar Kutungu. Ga mu tare da mai gayya mai aiki, wakilin sarkin Turaku na sarkin Katsina. Sarkin Turaku, da farko dai za mu miƙa godiyanmu ga abubuwan arziki da aka yi. Rabe yana godiya, Rabe mai bishi, kuma insha Allah godiya shi za ta bai ba, amma ya ce wai shi ba zai yi godiya ga haka nan ba, sai da ganga zai yi godiya. Wai godiyar ta kai mashi yadda yake so ga ganga, wai da ya buga ganga yana jin basira tana zo mai a lokacin. To yana so zai yi godiya shi da ganga, amma dai sakonka already ya riga ya shiga hannun shi. Sannan ni karin kaina ina godiya Saboda alkhairan ni ba ma zan iya lissafa iya wa'anda aka yi min ba. To amma muna godiya, Allah ya kara mu dukiya albarka.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya wannan tafiya kuma da ake yi. Ubangiji Allah ya kare dukkan sharri a ciki, Allah ya ka alheri. Ka san an ce wai manta halacci sai dan banza.
Gaskiya.
Gaskiya mu mun ci mun sha kuma ba za mu yi bakin kaza ba. Allah ya kara mu dukiya albarka. Yanzu Sani Kubda.
Na'am.
Za mu so mu ji ita wannan kasuwa ta dabbobi, ka san wani lokaci akan samu rashin gaskiya daga bangarori da dama. Wani lokaci a samu rashin gaskiya, kana zanne kasuwa baka san hawa baka san sauka ba, wani ya ɗauko kayan mutane ya kawo maka ka saya, ko ya kawo ma wani abokin kasuwar ka ya saya. Wace hanya kuke bi ganin kun tsaftace irin wannan matsalolin a cikin kasuwar nan?
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Jamilu Bauchi, gaskiya bakin gwalgwado, bakin ƙoƙari, duk ta yadda za mu bi wannan lamarin mu samu mu ga mun cimma gaci, muna yi bakin gwargwado. Saboda su dai dillalan nan namu dukkan su babu wanda ba mu samar da shi ba, ba mu sanar da shi ba cewar in aka kawo ma dabba baka san mutum ba, to ka kuskura ka anshe ta. Duk yanda za a yi a kawo ta nan wurin mu mai bincike, in bincike gaskiyar lamari muka tabbatar da mutum mai gaskiya ne, za a ce maka je ka saida. In kuma ba mai gaskiya ba ne ba, to za mu ƙoƙarin an sace mu haɗa shi da hukuma. Muka tabbatar da ba mai gaskiya ba ne, ko muka tabbatar da tashi ce gaskiya, insha Allah za a yi ƙoƙarin da yadda za a yi a saida mai abu ne ya ci gaba da hidima.
Na'am, kenan in na fahimci ka kun sa hukuma cikin abin ta yadda za a yi abin a hukumance kenan.
Insha Allah, in Allah ya yarda, insha Allah.
To sarki, ka san akan samu dabbobi iri-iri. Wani lokaci sai kaga an kawo dabba lahiyar talau, amma sai rashin lafiya ta kama ta. Akwai wasu likitoci da kuka tanada wanda suke kula da waɗannan dabbobin idan irin wannan matsala ta same su, ko koya abin yake?
To masha Allah, to gaskiya bakin gwargwado dai alhamdulillah, saboda muna da likitocin da ke zaune nan wurin, bakin gwargwado allura ta kama da duba wani abu duka, insha Allah bakin gwargwado mu dai na Ekutungu muna yi. Kuma in muka tabbatar ma da bata da lahiya, ba za mu yadda gaskiya a sai da mutum ita ba.
Ba ku yadda a sai?
A ba za mu bari a saye ta ba gaskiya. In kawai aka sai ta dai a saye ta da halinta. Amma kan mun sani a je a sai da mutum wata dabba mara lahiya, Ba za mu taɓa gamsuwa da wannan ba.
mara lahiya, ba ku yadda. Akan ce idan sallah ta zo wai masu kasuwar dabbobi suna ba dabbobi wani magani da cikin sai ke kumbura don su girma. Ya abin yake a kasuwar Ekutungu?
Gaskiya wannan lamarin ni ban san da wannan ba gaskiya.
San da wannan lamarin?
Yawa gaskiya a ce a ɗauki wani, ai akwai masu cewa wai ana ba da koyis ko wani abu, a'a. Gaskiya mu dai kawai muna yin baki Yawwa, to Ta turku kenan.
In dai an turka dabba ta turku, to ta turku kawai.
In kaga ta ɗan ki cin abinci ne, kana ɗan samun ɗan lemun tsami da mene ka ɗan gyara dai ta ci, amma ba da sunan wai a bata wani abinci daban ba ko a ɗura mata wani magani daban wanda za a ce radda za a kawo ta ta ci abinci wani an tashi a saida ta. Genta kai ka je ka ga ba daidai ba, to gaskiya babu wannan.
Sarki, idan mutum yana buƙatar dabba, misali yana a cikin Katsina ko wajen Katsina, kuma sai ya ce shi ta Ekutungu kaɗai yake so, wata hanya za a ba a kai mai?
A to muna da lambobin waya da yawa wanda mu san in yana so ɗin ya fito in tura mai ita za a yi ta WhatsApp ɗin shi gani, ko ma kai ya nema, misali aka neme mu, insha Allah za a iya tura mai duk kalar da yake so, kuma duk inda yake muna aza a kai ta daga nan har Lagos insha Allah.
A ƙarshe, wace alaƙa ke tsakaninka da Sarki Umar Nakala?
Ke wannan alaka ai ba ta misaltuwa. Ai da gidan mu ake cewa maganin kukan mu.
Haka.
Maganan mu tsakanin mu da sarki sai dai godiya, saboda ba mu abin da za mu yi, duk abin da sarki ke yi maɗa yi mana mu gaskiya. Sarki Umar na kala ko duk abin da ake maɗa Allah sarki ya mana, kuma cikin yi yake.
Na'am. Wato kun ɗauke shi uba sosai kenan.
A ai uba ma inda ana wuce ma ya wuce wuce, amma dai uba ne, uba muka ɗauke shi.
To muna godiya, Sarkin Turaku. Insha Allah za ka ɗan zagaya da mu cikin kasuwa mu gani kalar dabbobin da ke da kai, kuma za mu ɗan tattauna da koda mutum ɗaya a cikin waɗanda ke wannan hudda, sai mu rahe wannan shiri. Muna godiya, sarki, da dama.
Masha Allah, za ta mahalaba, muna godiya.
To muna godiya.
Masha Allah.
Tsaida oga. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Jamilu Bauchi suna na dan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai ga mu a cikin wannan kasuwa ta Ekutungu, kuma inda muka alƙawaranta muku cewa za mu kawo muku kalar dabbobin da mutanen nan suke saidawa. Ga mu da ɗaya daga cikin jagorori na wannan farfajiya, za mu so mu ji sunanka daga bakinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Sama'ila Lawal Tudun Wada Gawo Katsina.
Sama'ila Lawan, ko dai Alhaji Sama'ila Lawan.
To,
Ni oga na ga kamar kana ɓaɓɓoye kanka, kuma ita huskar nan da an gani duk wanda ke shigowa Turakure ya san da wa muke tare.
A Katsina ma ta san wannan huska game da sai da rago. Allah da bakin gwargwado.
Oga, ya ake gudanar da wa'annan hudodi na kasuwa?
Insha Allah.
An ce wani lokaci idan babbar sallah ta zo wai raguna suna yin hai.
Wani lokaci kuma an ce in damuna ta zo wai raguna sai su koma sun yi sauƙi. Ya abin yake, tunda dai ga muga gindin magani?
To gaskiya wannan zance ba haka yake ba.
To ya lissafin yake?
Ita dai babbar sallah daban take.
Haka.
Ko ba gaskiya ba? Saboda duk mai wanda Allah ya ba iko yana ƙoƙarin yanka ma 'ya'yan shi rago domin shi ma ya samu albarkacin wannan layya da lada, da kuma yaran shi ma su dan samu raɗaɗi, su ma su yi murna cewa an yanka masa rago ko tunkiya a gida. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Sannan ita ko babbar sallah muna fuskantar wannan abun, don wanda zai haɗu da kai ga cikin damuna sai riƙa cewa dabba sauƙi take, sauƙi take. Eh, dabba na sauƙi cikin damuna, amma wanda ba ta kirki ba. Ko ba gaskiya ba?
Wadda bata ƙoshi ba kake nufi?
Kaga kamar yanzu irin wannan ragon yanzu, duk mai shi cikin damuna ba zai sauƙi, saboda in za a kwana a yi ne ana ruwa bai mai komi.
Ba abin da yake bai sa shi rashin lafiya.
Ba abin da zai Amma aka samu dabba mara ƙoshi sosai, to duk ruwan da ya buge ta, in Allah da za ka ga sai a hankali. Kamar shanu ne, za ka ga ana kiran su kwaraba damuna. Ka gane? Saboda in ka je wurin sayan nama ga wurin mahauta, in baka sani ba ma, in baka sani ba za ka sai wannan naman, sai ka je ka sa cikin miya ka gan shi sai a hankali. Amma dabba mai kyau wadda ke gyara miya, mai ɓargo, mai mai bakin gwargwado, mai nama, ita daban take gaskiya. Ga damana za ka ga tana kuɗi, saboda wanda bai sani ba za ka ga kitsan dabba ma za a saya a haɗa ta da mara kyau a tada kitsan a sai da nama.
Wato wannan wani ilimi ne mai zaman kanshi kenan.
Wani ilimi ne wanda bai sani ba sai ce dabba na dabba da ke arha, dabba wadda ba ta da ƙarfi, ba ta da kyau gaskiya.
La hawla wala Wadda dai ba dabba lahiyayya ba mai kyau.
Gaskiya.
Wani lokaci akan samu irin matsaloli haka, a ce wasu marasa gaskiya sukan ɗauko kayan mutane su kawo cikin kasuwar dabbobi. Wace hanya kuke bi don ganin kun dakatar da wannan al'amura a cikin wannan kasuwa ta ku?
Eh, to ai ka san wannan zamanin yanzu da ake ciki yanzu, gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce.
Haka.
Kuma ka san sau da dama mutum baya da gaskiya, to kai kanka wani zubin ta fannin abubuwan da yake tare da su kana jin tsoron shi, kai kanka kana jin tsoron shi.
Haka.
Sai dai more mashi daman ka kiyaye mu'amala da shi. Saboda in ka ce za ka yi mu'amala da shi, abinka ba zai albarka ba. Ka gani, abinka duk abin da za ka yi ba zai albarka, kuma yau da gobe sai asirin ka ya tonu. Mu ko bakin gwargwado, bakin gwargwado mana ƙoƙari mu ga mun kiyaye irin wannan, saboda abin da ka je ya dawo. Da wanda muka san ya canza tsarin kasuwancin shi, muka ga yana dan miss, to mukan ƙoƙari mu ta sabga da shi saboda gudun abin da ka je ka dawo, ko ba gaskiya ba?
Ka yi maganar gaskiya. Wani kira gare ka ga masu irin kasuwarku wanda an ce suna idan babbar sallah ta zo ko in wani lokaci ya zo da ake buƙatar dabbobi ko Kirsimeti, sukan ba dabbobi wasu magunguna su sha domin dabbobin nan su girma don sai da masu da kuɗi da suke so? Wani kira gare ka ga masu irin wannan, duk da an ce ku nan kasuwar ba ku irin wannan abin? Wani kira gare ka ga masu irin wannan abin?
To gaskiya ni abin da na sani, mu dai yanzu muna iya kwana 30 da dabba mu saida ta ba, kwana 20. Ba za mu so, tunda da kuɗin muka so ta ba, ba za mu so mu ɗauki wani abu wanda zai mata lahani ba mu bata. Duk abin da za mu ɗauka mu bata mai amfani ne. In ka lura ma yanzu na gama sa a ba su lemun tsami. An ba su lemun tsami, an goge musu bakin su.
To menene fa'idar shan wannan lemun tsamin da suke yi?
Fa'idar shan lemun tsami, ana goge musu bakin su da shi, akwai kuraje bakin shi za a goge musu dan kurajen su mutu. Nan ka dura masu cikin zai ƙara hurewa dan su kama abinci. Naman sai ƙara kyau, su ƙara kyau kuma su ƙara cin abinci bakin gwargwado, ko ba gaskiya ba? Kuma muna masa allura saboda ruwan da ake sanyi. Muna masa allura saboda
Za ta kare su daga wannan sanyin da ake Yanzu Alhaji Sama'ila, a ƙarshe, tunda shi duniya ta koma yanzu cikin tafin hannu wuri guda, idan misali aka samu masu buƙatar raguna ko tumaki ko wani abu da ya shafi abubuwan da kuke sai da, wace hanya za su bi su samu wannan abubuwan?
sanyi da ake tunani. To ta hanya ce, ai mu dai muna nan Katsina, birnin Katsina. Ko ba gaskiya ba? Ko da yaushe in kaga mun tai, iyakaci mu kai mangariba, isha'i mu dawo cikin gari. In Allah da kaga kamar gobe Gurbi in muka tai, insha Allah ƙarfe 5 na dawo.
Gurbi ta Jibiya?
Eh, ta Jibiya.
Har yanzu kuna zuwa Gurbi?
Muna zuwa Gurbi, ai an samu sauƙi yanzu, kuma sauƙin daman shi ake so.
To shikenan.
Hanya ta yi kyau sosai saboda Allah. Duk muna zuwa, jiya ma haka Alhamis ina Batsari. Ban baro ta ba sai da sallar la'asar sannan na baro ta. Kani ga Allah.
To, Alhamdulillah, abu na ƙarshe, ita wannan tasha mai albarka ta Zamilin Kulu TV, ga al'ada duk in muka tattauna da mutum, mukan tattauna da 'yan tauri, muka tattauna da mahalba, wani lokaci har sarakuna da masu mulki.
Ina Batsari.
Idan muka tattauna da ɗan tauri, muka roƙe shi maganin ƙarhe. In muka tattauna da mahalbi, muka roƙe shi maganin bindiga. To yanzu gashi mun tattauna da kai oga, kuma dai ba za mu ce ka ba mu rago ba, kuma ba za mu ce ka ba mu kitse ba saboda kitse yayi kaɗan. To amma dai ga muka ka ga masu kallo, ka yi ban kwana da masu kallo dan kasa ga Ni ma su biyo ni ta bayan kyamara.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Allah ƙara annabi daraja, Allah ƙara mu zaman lahiya.
Amin.
Shugabanninmu na Najeriya, Ubangiji Allah ƙara gyara mu zakatanmu. Mu ma talakawa da masu kuɗi, Ubangiji Allah ƙara zakatanmu domin mu samu kyakkyawan zaman lafiya, mu samu tsaro mai albarka, mu samu shugabanci na gari.
Amin.
Allah ka sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa rayuwar mu ƙarshe ta kyau.
To amin.
Eh, ko ba gaskiya ba, wannan tasha mai albarka ta Jamilu, Allah kai mata albarka, Allah ƙara mata albarka, mun gode sosai.
Amin, mun gode.
Allah ka tabbatar mu da alkhairi.
To amin, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu nan da shafi mai albarka, sunana Jamilu Bauchi, da watan malama na garin Katsina, ga mu tare da Duna, wanda ita dai wannan huska ba ce mun sha kawo muku ita a tsakan hoge a wurin kiɗan tauri. To kan wani ya ce Duna ɗan tauri ne kaɗai ko mahorauci ne kaɗai. Yau ga shi mun zo mun iske shi har cikin kasuwa, kuma za ku ji daga bakin shi insha Allah. Sama mu ne baka barka da shigowa wannan shafi na mai albarka.
Ina barka da ansawa, Jamilu Bauchi.
Sama na ce kai abokina ne, ka ce wai Sulma ya girme ni.
Wallahi ni ba abokin ka ba ne.
Ka ce shekarar ka 33 kana da dawowa makaranta shekarar ka 33, da fara horota shekarar ka 33, ya abin yake ne? Ya kamata kwararre masu kallo wannan takaddama da suke ta yi.
To kana jayayya ne?
To shekara 60 da wani abu kenan wa Duna, kuma ni na ga hanzu da ƙarin ka hanzu mu ba lalle ka kasa kama shi da kawa ba. In ka sheka da gudu.
Girman Allah. Farauta.
Ba magana farauta. Ya ka ji.
Wai farauta ma ai an muka fara farauta ma sai mu kasuwa. Ni farauta yanzu ta higa gaba gare ni bisa ma ga kasuwa.
Ya ka ji abinda nake maka magana. Yanzu in zo mun ruga da gudu kana iya kama shi da ƙafa, na sani. Ya muna da mana kana iya kama shi da ƙafa, na sani, saboda ƙarhin ka. Ni kuma na san wanda shekara 63 bai iya yin abu da ƙarfi, amma kuma yanzu shekara ka 63. Shine mutane suke ta cece ku ce akan Ba abin da kake masa magana dai masu kallo.
magana.
Ba 63.
Ai shekara ta 30.
Ya yawa Ya haƙuri Duna.
ya karance kenan.
Mutane suna ta ƙalubale akan hirar da ya haƙuri, ya haƙuri kai, mutane suna hira suna ƙalubale a comment section akan hirar da muka yi da kai turaku ta wannan Gorobarot. Sun ce Duna ya ce shekarar shi yanzu da dawowa makaranta akalla ya kai 23. Da fara horota shi yanzu ya kai shekara 30. Sai suka lissafa shekarar suka kusan shekara 53 kenan. Shine suke ta maganganu, suke ta abin ganin. To yau tun daga ni ga ka.
To ai Hausa ce zan baka.
To ina jin ka.
Akalla lokacin da na tai makaranta, kura ina makaranta. Akalla kura ba a kasara ba. Na kai shekara ta kai 15.
To.
Cikin shekara 15 ɗin.
Cikin shekara 23 ka cire ka cire biyar yanzu
shekara abin da ke ma shekara 15 ɗin nan. Akalla lokacin na fara farauta tun da su Dirama, su Sani Gwani.
Kaura Dirama.
Na rance da girman Allah ni lokacin ma ban bara.
Ka dan gata ne.
Wallahi duka gaba ɗaya garin nan ban bara.
To yanzu da yanzu
gari ne abokai na iya kayan dawo in yi karatu gidan na kaki nan na tashi Nan na ci abinci nan nake zuwa a ci abinci in koma makaranta.
yanzu tsaya. yanzu Tsaya Duna.
Duk muna zuwa farauta ana koro mu.
Tsaya Duna.
Akalla yanzu ba a kasara ba wallahi na yi shekara 30 ina farauta.
Yanzu tsaya yanzu tsaya Duna.
can nake farauta
Yanzu mu tai kai tsaye ga raguna. Ana ganin ana sabgogi yanzu a cikin garin Katsina. Idan mutane suna buƙatar rago, shin kuna ɗaukar shi ku kai musu wani wuri ne koko dole sai mutum ya zo cikin farfajiyar Kutungo ya saya? Za mu so mu tun daga
Har yanzu rago muna talle shi.
Kuna talle shi?
Ba wai ma kawai wa mu ɗauke shi mu kai shi wani ta waya ma ana talle shi, in kana so kuma a ɗauke shi a mota a kai ma shi har inda kake so.
Wasu sukan ce sai a gwada masa abu ta waya, amma sai an kai sai su ga ba shi ba ne. Ya abin yake wurin ku? Misali yanzu ka zo ka ɗauki wannan ragon ka haska, sai a ce ana son shi, sai ka kawo wani wanda ba shi ba. Abin yake a cikin wannan kasuwa ta ku?
To in dai ka san hoton rago ga waya, aka gwada ma shi ga waya, lalle lalle ko canza ma akai zaka tabbatar da an canza ma in ka san rago.
Na'am.
In baka san rago ba ne ba, mu dai muna yin abin a tsakani da Allah.
Haka.
Ko yanzu wannan rago na ɗauke shi na tura ma shi hoton shi kuma na gaya ma kuɗin shi.
To shi ɗin za ka kawo.
Sha mana Allahu in na kai ma shi, shi za ka gani kuma shi ne.
Wace hanya kuke bi kuna tsarkake kasuwan nan, duba da cewa akwai mutane mabambanta wanda suke kawo ma kasuwar dabbobi na kasu, mutum ya ɗauko wani abu daga wasu wurin wasu, ma'ana kamar ya sato ya zo ya kawo muku? In kun kama ɓarawo wanda ɗauko kayan mutane ne yayi kuma kuka gane shi, wace hanya kuke bi ku yi maganin wannan matsalar don tsarkake kasuwar?
Ana kama.
Eh, misali in an kama, wace hanya ake bi?
Ana zuwa mutum a kamo a waƙa koyan mutane misali.
Na'am.
A kawo ta kasuwa. In an kawo ta kasuwa sai kana da dillali kai wanda ka kamo. In baka da dillali aka kewaya aka kewaya aka gane baka da dillali, ba za a saya ba.
ba a Na'am.
In kuma ka ba dillali ya saida ta tashi, a bisa ɗaukowa kai za mu kama ka a ba sarkin dillalai kai, sarkin dillalai ya ba hukuma kai, kuma ana yi ba ɗaya ba biyu ba, an yi an yi an kai ma hukumai sun sani.
A ƙarshe, dan Zarto magagarin katako da kuka tura shi Libya, raguna kuka tura shi sai da koko ya abin yake ne? Dan na san dai yaron ku
Ai Zarto da kake gani mutum ne mai ƙoƙari.
Haka ba rago ba ne.
Yana iya sayar da rago. Yana iya abin da zai samu kuɗi, yana iya farauta.
To ya haɗa shi da farauta Libya.
Ba irin aikace aikacen da bai yi.
Ya kawai zai Libya kama farauta. Ku dan dai.
Sai ya yi ta. Ya ni ko Makka na je sai in yi farauta. Ko kwanan gobe in na je Makka, Allah ya kai ni Makka, sai na je bakin gari in gani.
Duna.
Sai ki akwai.
Duna, kai ban kwana da masu kallo, Duna.
Wallahi. Jamilu, har yau har gobe abin da ke ce ma. Kai jayayya kake kai na ce ma na yi shekara 30 ina farauta.
A ni ba kai shekara 30 ba, shekara 63 nan da kai ƙirge su, don Allah ka taimaka ko 20 ka rage ciki, kamar da 43 dai.
Ai kai fahimta ta ke gaba ga lokacin.
Ba nake fahimce ka ba, masu kallon ke ba su fahimce ka ba.
Eh?
Ni ba ni ke fahimce ka ba, masu kallon ke ba su fahimce ka ba.
Fara farauta ta na ce ma na kai ma shekara 30 zaman yanzu.
To shikenan, to masu
Ba wai shekaru na ba ne shekara 63.
Masu kallo.
Saboda farauta ni ba nan na fara yin ta ba.
Masu kallo, suna na Jamilu Baushe, dan autan malama na garin Katsina, kamar da kuke gani ga Ga mu tare da Sama Baki.
Kuma ni farauta da kake gani. Ba wanda ban bi. Farauta duk wani munahuci na farauta ba wanda ban bi. Na bi Sani Gwani, na bi Drama.
Sama Baki, wata rana yan gudu ya gudu wuce zomo, wata rana yan gudu ya gudu wuce zomo yake yi da kawai shi ya wuce zomon, karnukan su wuce zomon saboda tsabar bara.
Wallahi wallahi ila ka sani.
Muna godiya, Duna.
Zo ka. Zo ka.